أعوذ بالله من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إذا كانت الأقدار من مالك الملك والديان عندي ما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله.
ألا يا رسول الله يا خير مرسل توفى الأقوى من الملك.
اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا.
ويسمو بك المداح فوق غروره ولو أنكرت أعماله جلة الفلك.
جزاكم الله خيرا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون.
رفعت إلى الأمين شكايتي ولم ينفروا شكوى إليه فلم يشكي.
آه yau muna Asabar 8 ga watan Zulhajj ko Zulhijjati 1442.
وقد كان يشكي للجمال وإنه لأشكى غزالا كالشكاكي بدل الفتك.
Yau shine ranar tarwiya. An ce alhazai 60,000 ne kurum za su yi aikin hajji.
وذنون قد أشكاه من بعد يوسف وآبائه درا من الفتك والهتك.
Alhazai, masha Allah, alhazai 60,000 kurum za su yi aikin hajji.
وحاصل هذا القول إن الكرامة من الله مولى البر والفلك.
Abinda aka saba a taƙaice a ce miliyan 2 da wani abu, miliyan 3 suke yin aikin hajji, miliyan 2 da dubu ɗaruruwa za a ce sun yi aikin hajji.
فلم يخش عبد ما بقي ضياءه إلا جعاد بين ذوي الإبك.
Amma bana wai mutum 60,000, saboda wani abu wanda kawai za a kira shi son zuciya na shugabanni da kuma biyayya ga Yahudawa.
وأشكر ربا ألهم العبد رشده فأذكار أتباعه بريء من الشرك. وذلك فضل الله فالعبد عاجز على وصف حق أو مجانبة الشرك.
Yawwa Alhaji, biyayya ga Yahudawa. Mutane duk sun ɗaura aniyar aikin hajji, amma ga abin da ya faru.
صلاة وتسليم على أحمد وأصحاب على الفلك.
To amma dai Allah yana gani, shi komai yana da farko yana da ƙarshe, an fahimta. Saboda haka wannan mulki na wanda yake mai durƙusawa a sunansu Yahudawa da Amurkawa, to yana da ƙarshe.
حرف الكافي harafi na 11 harfin Kafani humumi mata shirki. Wakafa zulmatar shirki, wanda ya isar wa halitta, ya isar wa wato dukkan ƙaunin zulmatar shirki, duhun kafirci, to kafani shine ya isar kan damuwa ta, wanda ya iya maganin kafirci, isar wa halitta duhun kafirci da hasken da ya haskaka kaga shi duhun kafirci na zahiri
Allah zai kawo mana sauyi na alkhairi, yawwa, wanda za su yi mulki da tsari na musulunci, kuma su nuna yatsa ga duk wani wanda ya ce zai haikewa wani rukuni na musulunci da cewa zai hana ko kuma zai kawo wani tsari nasa daban ba tsari na Allah ba. Yawwa, mun sani Allah tabaraka wa ta'ala zai mana haka insha Allah.
an fahimta na baɗi da ya ce kuma kuma wato zahara ya bayyana kuma a zahiri a gani ga mutum ya shiga
Amma dai ƙwarai akwai takaici, akwai rashin jin daɗi a ce shekara 2 a jere ba a bari mutane sun shiga daga gurare sun yi hajji ba saboda ƙarya kawai.
da ba zai fito ba. Sai ga mutum ya koma yana kiwon saniya kuma ya nemi
Yawwa, saboda ƙarya. Saboda abin da yasa muka ce ƙarya ba wani abu ba ne, shine a wannan bal da aka yi, balabalan da aka yi, a ina ga a haƙura da wannan ɗin ta isa wannan.
gashi mutum ne, ga jamala ga waye sai ya wannan ko ya ƙeru kamar shi ya kansa, amma ba ƙazami irinsa, ba ƙazami wanda za ka ƙyamata irinsa kuma wanda bai ba abin da yake to ya sha fitsarin sani, ya ci kashin sani, ya sunku ya yi mata sujada, yana sa mata a cikin shasha
Yawwa, a kashe wannan ɗin, ba komai, in dai an jona ta da nefa ba shikenan ba. Saboda haka cuta ta ƙarya, ba abin da yasa muka ce ta ƙarya saboda bal da aka yi kuma 'yan kallo suka shiga, wannan 'yan kallon sun shiga kuma ba abin da aka ce ya same su.
sai dai kalmomi kana ya lalace, ya sa shi
Kuma bal ɗin nan idan an dawo ma za a ci gaba da yin ta, kuma da 'yan kallon za su shiga su ma kuma ba a hana ba.
shi ne ƙazancewa. Har wuta kuma Allah ya shi mutane shirin wato sharar zamani wa kullu
Amma kuma ɗakin Allah an ce wai cuta za ta kamu a to Allah yana gani tabaraka wa ta'ala.
ga to
Eh, za mu faɗi irin yadda Abdulmuttalib ya faɗa lokacin da Abraha ya zo rushe ɗakin, ya ce wannan ɗaki yana da Ubangiji da yake ba shi kariya.
isar wato isarwa halitta
Yawwa, saboda haka in ba su sa'a ba wanda ake haɗa wannan mugun shiri da su, to in ba su sa'a ba ƙarshen su ne ya zo.
wa baddada abdala sannan tarwatsa ya rusa abdal badalati rundunonin nan na barna wa shakki da na na kai kaga rundunoni kenan na bata na zahiri da kuma na baɗi.
Yawwa, yadda ƙarshen Abraha ya zo, to su ma ƙarshen su zai zo. Eh, Allah ya shirye su ya sa su daina, ba su daina ba kuma Allah ya kawo mana wanda za su mana jagoranci a wannan gari na musulmi.
Shakku ce
Yawwa, gari ne na musulmi ba na Saudiya ba.
abubuwa ga sunan iri suna ko su ne shakku su kuma na kuma baɗala ta zahiri su kuma irin shakki ne fasikai fasikai suke ta nuna wa mutane hanya baɗala.
Yawwa, kowane musulmi yana da haƙƙi akan wannan gari, kowane musulmi yana da haƙƙi akan wannan ɗaki. Eh, Allah ya datar da mu. To, karatunmu na fa'idojin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muke yin sa a duk ranar Asabar.
Manzo Allah ya baddada su kafani. Kafani alhamdu. To manzo Allah dai ya isar min baki ɗayan damuwa, sirtu muharraran, na zamo abin ɗiyautawa, na zamo intacce.
Yau Asabar kamar yadda muka faɗa rana ce ta wannan karatu namu mai daɗi, Mai albarka.
Saboda kwancewar manzo Allah ya kwance zuciyata mina shirki daga shirka shine kafirci.
Malam, a kashe wannan.
Duk wani abu ya manzo Allah ya kwance zuciyata daga dukkan wani ɗauri.
Idan ba za a manta ba,
Babu zuciyata ya yantar da ni daga abu baki ɗaya na zama bawan Allah da yawa.
karatunmu da ya gabata wancan satin ba mu zauna ba saboda hadari. To idan ba za a manta ba, muna yin magana ne akan
To haka fadila shamlahu bi nuri yaqini.
wato cewa da Allah ya ayyuhal ladzina amanu.
Sanda wata rundunar damuwa ta faɗo, to badala shamlahu, Allah sai ya watsa rundunar, wato taron wannan damuwar da nuri yaqinin, da hasken yaqini, sai na ga Allah a cikin ta, sai na ga manzo Allah a cikin ta, sai babu
Ya ayyuhal ladzina amanu ɗin nan an rataye kiran da sifar imani. An rataye kiran da sifar imani. Cikin haka akwai zaburarwa wanda yake mai tsanani sosai,
shi wannan haske shi kansa baya gushewa, baya gushewa, wato da'iman yana tare da ma'abucinsa. Kuma wannan ya mulki ya al'ajabi girman wannan sarauta ta kaga wanda ya samu hasken yaƙini, to shi kenan ya riga ya huta, ya samu arzikin da babu
wanda yake tabbatar da idan mutum ya sadar da wannan umarni, to hakan yana nuna imaninsa. Hakan yana nuna imaninsa. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kamar shauran gurare, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala.
haka shi yake gaya mana a cikin cewa yana faɗa, yana cewa sa gata saboda a kansu.
Da haka bayan ya kira muminai sai ya ce sallu alaihi, ku yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan kana da wannan ba ka tunanin wata buƙata tana da matsala, za ka
Wannan sai yake tabbatarwa cewa salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qadiyya ce ta imani, ba qadiyya ce ta yi wa manzo Allah wani abu ba.
wannan yaƙinin shi ne sirrin biyan buƙata. Da Allah zai wa bawa wani fatahi ya same
Kai ne zaka amfana, kai ne imaninka zai ƙaru, zaka a sa ka a layin muminai, ka samu kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala da yawaita yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
ya gama arziki, shi ne kawai mushkilar. Yaƙinin shi ne yake aiki. Yawa da Allah zai mutum wasu abubuwa nan
Wannan shine inda muka tsaya a karatunmu da ya gabata.
to Allah alkarimu ya fi tafadilu alwasu alkarimu alwahabu komai da komai.
A yau inda za mu tashi a wannan littafi mai albarka, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, fada'iluha, ahkamuha wa fawaiduha.
Kuma ya ce ud'uni astajib lakum. Kuma ya fi kuɗin kusa da
A za mu tashi shafi na 10
saboda ya fi ka kusa da kanka. Gashi kuma karimi, gashi wa sai ka anya Allah ka sani da wannan sunayen.
da aka ce wal khabaru fi qawlihi ta'ala, shi labarin cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, haƙiƙa Allah yana salati, mala'ikunsa suna yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine mushkilar adinan maratib, adinan martaba ka samu fatahi a imani, duk abin da ko kuɗin gashi an ce gashi ya fi komai kusa da ya fi ka kusa da kanka, kuma gashi an ce alwasu al-razzaqu al-wahhab al-mujib.
Sai malai ya ce ja'a bil jumlatil ismiya, ya zo da jumla ne ismiya. Akwai jumla fi'iliya, akwai jumla ismiya. Jumla ismiya ita ce jumlan da ta fara da suna. Jumla fi'iliya kuma ita ce jumlan da ta fara da aiki, ita suke cewa aikatau, ina ga da Hausa ko?
To me kuma matsala? Matsalar kai ne matsala, kai ne matsala ne abin da ya da kai ɗin nan.
To wannan jumla ta fara ne da suna liddilalati ala dawam wal istimrar, ko liddalalati ala dawam wal istimrar, dan ta nuni absa dawwama da ci gaba da yi,
Allah ya Allah ya ta mata wani ɗan lakace na irin wannan ya mutum ya samu ya je lahira to aljanna da zai shiga.
kamar yadda dalilin suna yake, kamar huwal aslu fi madlulil jumal ismiya, kamar yadda shine asali absa abin da jumla ta suna take nunawa.
Ina ambatan bai
Duk inda jumla ismiya take tana nuna dawwama da ci gaba da yin abu. Da haka wannan shi ma yana nuna wani ma'ana.
wa azkuru baitan,
Abin nufi mala ya ce anna salatallahi ta'ala, salatin Allah madaukakin sarki, wa salata mala'ikati, da salatin mala'ikunsa, ala hadha nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam, afsa wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, iya mustamirratun abadan, wato mai ci gaba ce har abada, la tanqadi sarmadan, har abada ba za ta yanke ba.
wato ina ambatan bai ila kabari, kuma zan ambaci baiti bayina ma wannan baitin wa hali hali na ne wannan halatar biki wa danki, halin kunci da takura, wannan na ne hali na ne wannan. Ko da yake ba ni na faɗa ba, ya gaya maka, ba na faɗa ba, yana nan a cikin iƙazu ka duba bai Ibn Abi ya kawo baitin, amma dai bai ta ce
To kaga yan bayan wannan salatin wa Allah yake buƙata, manzo Allah yake buƙata kuma salatin Allah. Allah tun da yake yake wa annabi salati, kuma muddin Allah yana nan, ka san ko ba lokacin da Allah baya nan, to kuma Allah yana wa manzo Allah salati.
ba. Sai ban gini ne sufiya yake faɗa ce idza kanat al
An fahimta? Shi yasa shi yake faɗa ya ce in iya wannan ayar kawai Allah ya saukar
idan kaddarori suka zamo daga wato sarkin sarauta ne, in dai Allah ne mai kaddara komai, in dai Allah shine mai turo da komai, in dai Allah ne da daɗi da rashin to fa ma ya suru wa ma ya abin da yake farantawa da abin da yake bakantawa ya sa kuka duk ɗaya ne a wurina.
wadda take nuna girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta isa, ta isa girma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah yake, Allah yake masa salati. Wannan kuma yana maka ishara zuwa cewa ashe manzo Allah yana da haƙiƙa Muhammadiyya kenan.
Ta ji irin nasu irin da ake ta faɗa ke rigima. To shi ne wujudin baitin da abin ya fito yawa bawa ya tafiye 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 daina ganin su asbabu
An fahimta? Ba iya wannan rayuwar ta shekara 63 yake da ita ita kaɗai ba. An fahimta? Domin Allah ya ce yana yi,
a cikin komai. To tun da ni bawan Allah ne shi ya wannan, shi ya wannan, wanne
yana yi. To kaga tun siga ce ta tajida wal istimrar, shi kuma aikin Allah ba sabo ba ne.
kai ma dai kana ta faɗa ta ce wa bi jami'i majari a kaga garda
To tun da Allah yake, Allah yake wa manzo Allah salati.
ko shi sani kana ta faɗa dai a cikin
To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da aduwar kenan a rayuwar shi.
Sallallahu alaihi wasallam yana da wani yanayi wanda wannan yanayin ake ce mishi haƙiƙa muhammadiyya, domin tun lokacin da ba a haife shi ba alaihi salatu, tun lokacin Annabi Musa cikin Attaura Allah yake kiran annabi sallallahu alaihi. To yana ina yake kiransa a lokacin?
Da mai fuskantowa da
A cikin Attaura muka ja ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, sai ce wa hirzan lil ummiyina. Wannan Attaura ce. Wannan sentence, wato wannan jumla ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, tufidu dawama wal istimrar, tana fa'idantar da dawwama da ci gaba da yi.
Wanda zai zage ka.
Nazaran ila sadriha, in ka kalli farkon jumla, min haythu innaha jumla ismiya, ta inda ta zama ita jumla ce ta suna, wa tufidu tajadduda, kuma tana fa'idantar da updation, sabuntawa, sabuntawa.
Sai sa aka yi
Nazaran ila ajuziha, in ka duba kuma ɗaya yankin na jumla, min haythu innahu jumla fi'liya, ta inda jumla ta zama kuma ta aikatauci. Fa yakunu mafaduha, abin da za a fa'idanta a cikin ta sai ya zamo istimrara salatin lahi wa mala'ikatihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ci gaba da salatin, wato ci gaba da yi wa manzala salati. Allah ya ci gaba da yi wa manzala sallam salati, mala'ikunsa wa sun ci gaba da yi wa manzala sallam salati, wa tajaddudiha, kuma da sabunta ta, waqtan fa waqtan, wato time after time, lokaci bayan lokaci, duna nafadin walan kidayin, ba tare da karewa ba, ba tare da yankewa ba. Annabi Muhammad da girma yake sallallahu alaihi wasallam. Sai malai wal ityanu bi wasfihi sallallahu alaihi wasallam duna ismihi fi qawli inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi.
To ba ni da wani
Wato da aka zo da sifar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a zo da sunan annabi ba.
zan ga wannan
To nan ma akwai karatu a ayar.
Ba su gane in ji.
Ai ba a ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala Muhammadin ba sallallahu alaihi wasallam.
Fiyayyen manzanni.
An lura?
Manzanni.
Sai aka ce mai inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah da mala'ikunsa suna salati afsa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo da sifarsa ba sunansa ba.
Za ka gani shi.
Sai malai ya ce huwa ala khilafil galibi fi ikhbarillahi ta'ala an anbiya'i.
Ba gani dai ka tsokano kanka ne.
Yin haka ya zo a saɓanin abin da ke mafi rinjaye a cikin ba da labarin da Allah ta'ala yake ga annabawansa, ala nabiyina wa alaihi salatu wasalam, salati ya tabbata ga annabinmu ya tabbata gare su baki ɗaya da salami.
Kirkin naka shi za ka Idan ka ji ana
Su idan Allah zai ba da labari a kansu, a sai ka ji sunayensu ake faɗa ba su ba su ba. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka faɗi sifarsa, ba a faɗi sunansa ba.
Kaunu gaba.
Faqad ji'a bi zalika. To me yasa aka yi hakan? Sai malai ya ce an yi hakan ne liddalalati ala ma khassa Allah ta'ala bi hadha an-nabiy al-karima sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan a nuna mana irin abin da Allah yake banci wannan annabi mai girma da shi sallallahu alaihi wasallam, min mazidil fakhamati wal karamati, na wajen girma da daraja, wa uluwil makanati, da ɗaukakar matsayi, wal miqdari, da daraja ne.
Ya tarkata
Wa akkada zalika bi al, sannan Allah ta'ala ya karfafi hakan da aka kawo al ta ta'arifi fi qauli ta'ala alan nabiyyi, lil isharati ila annahu sallallahu alaihi wasallam huwa al ma'ruf al haqiqu bi wasfi nubuwati, dan a nuna maka in kana neman wanda ya cancanta da a sifanta shi da annabta, to annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
wani khairul bari to ka Manzo Allah ba shi Wannan ba shi ya Wannan shi ne tamyizul maratib.
Shi yasa aka zo da al Alan nabiyyi.
Darajar nan da
Wannan alu da lanjaye tana nunawa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya cancanci sifa ta annabta.
Tun da ka zama haka Sai ya zama shi
Wa bayanu zalika. To ya bayanin haka yake? Malai ya ce bayanin haka, anna Allah ta'ala akhbara an anbiya'ihi wa rusulihi. Ai ba kaɗai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba da labarin sa Qur'ani ba, ko ba haka ba? An sami wasu annabawa da Allah ya ba da labarin su da manzanni, wa nadahum bi asma'ihim galiban. Idan mun duba Alqur'ani za mu ga majority da sunan su Allah yake kiransu. Ina misali?
Idan ka shiga
Faqala ta'ala li Adama alaihi salam, Allah ta'ala ya faɗa ga annabi Adam ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna.
ka gani
Ya Adamu, ka zauna kai da matarka aljanna. Kaga nan sunansa aka kirawo tsura kai tsaye.
Amma kuma ya
Wa qala ta'ala Linuhin alaihi salam.
Kirari
Allah ta'ala ya faɗa akan annabi Nuhu alaihi, ya ce qila ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim.
ba su ya daga kuka na ga ɗaha amintaccen Allah.
Ayat da ta tara mimi 10 kenan, kusan 19 ina ga, wanda kuma wato zance bai kare ba.
To walam yulmas, ba a samun kuka ilaihi mai kai kuka zuwa gare shi, falam yushki, kuma bai share masa hawayensa ba, ba za a samu haka ba.
Eh, wa ila ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka. Umamin mimman ma'aka.
Hakika manzo Allah ya kasance yana makasan share hawaye, yana karɓar kuka tare da morewa.
Sai Qur'ani wannan. Eh, in wani zancen ne sai ya kare, amma sai abin ya ƙara daɗi da nishaɗi da shauƙi.
Ka san ga raƙumi ko raƙumin da ya kawo kukansa manzon Allah iyayen gidansa sun gama bautar da shi ba inda ba zaga ba cikin sahara, cikin wannan jaziratul arabin gaba ɗaya, shekara da shekaru yana tafiya yana
Jazakumullahu khairan. Saboda haka nan an ce ya Nuhu ka sauka da aminci daga gare mu da albarkatu. Ko kaga an kira shi da sunansa. Annabi Ibrahim Allah ya ce wa nadaina wa an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, muka ce ya kai Ibrahim ka gaskata mafarki.
da ya kuka ta su raƙumin sai za su soke shi su cinye.
Annabi Musa Allah ya ce ya Musa aqbil wala takhaf, ya Annabi Musa fuskanto kakka ji tsoro.
Saboda haka ya ƙi
Kaga shi ma sunansa aka kira shi.
saboda haka ya shi halaka ya ja daga da muka yi ɗauka da bashi wannan yanka shi za su soke shi za su ya
Ya Dawudu inna ja'alna khalifatan, mun sanya ka halifa a ban ƙasa, annabi Dawudu. Allah ya faɗa annabi Isa, in qala Allah ya Isa, Allah ya ce ya kai Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
shi ma Allah ya sa masa sai ya ya gama bauta kuma yanzu ku kashe ni ku cinye.
Duk wannan manyan annabawa ne, kaji yadda Allah yake kiran su kai tsaye.
Sai ya ƙi yadda. Saboda haka aka yi aka yi aka yi aka yi, su kuma wannan barewa suna sun yi abu na alheri gidan ma'aikin Allah.
Wa amma nida'uhu subhanahu wa ta'ala wa khitabatuhu lil habibil akrami sallallahu alaihi wasallam. Amma yadda Allah ta'ala yake kiran annabi sallallahu alaihi wasallam, yake yin zance da masoyi mafi girma, falaqad ja'at bi alqabil madhi was sana'i, ta zo da laƙabai na yabo da kirari.
To ya ƙi yadda suka je manzon Allah, ma'aiki ya taho shi ya gaya wa manzon Allah saboda haka ma'aiki ya gaya masa ga abin da ya ce sun gama bautar da shi, sun cinye ƙuruciyarsa kaf, sannan kuma yanzu za soke shi ku cinye.
Wa zikiruhu sallallahu alaihi wasallam bi wasfin nubuwati war risalati, ko kuma wa zikirihi kenan bi alqabil madhi was sana'i, wa zikirihi sallallahu alaihi wasallam bi wasfin nubuwati war risalati, da ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sifanta shi da annabta da manzanci.
To ya ƙi yadda. Saboda haka sannan dai Allah wannan raƙumi wannan raƙumi ba kayan kashi ya zama
In za a kira shi kaji an ce ya ayyuhan nabiyyu na arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira.
to gani ko to ka gani.
A wani gurin sai kaji Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan kasaitaccen manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, wanda suke gaggawa cikin kafirci kar su dame ka, kar su bata maka ya rasulullah, kar ka da komai.
Kuma hakika shi manzo Allah ya share kukan gazalan barewa ta shakali ma'aiki, barewan da menene namijin barewa wanda barewa ko tunda an ce kad shaka yayi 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 kuka,
A wani gwa ce ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila. A wani gwa ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir.
ko ba haka ba?
Nadahu bi zalika mulatafatan wa mu'anasatan.
Kad shaka. To ya sunan namijin barewa?
Allah yana kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan kira dan tausasawa, dan ɗebe kewa.
Ka san fa kowane abu sunan namiji
Wa hakaza al-akhbarul ilahiyyati anhu sallallahu alaihi, haka duk wato zantuka na Ubangiji da zai ba da kan annabi Muhammadu ja'at bi wasfin nubuwwati war risalati, tana zuwa ne da sifanta shi da annabta da sifanta shi da manzanci.
baka sani ba shikenan kuma babu barewa namijin shi namijin barewa
Ina misali, Allah ta'ala yana lakinin rasul wallazina ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim.
ka gani ka kai dan ƙananan ce ba za ka ba haka ba.
Sai dai annabi Muhammadu manzanmu da wanda suka yi imani da shi sahabbai kenan, jahadu sun yi jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu wa anfusihim da rawukansu, sahabbai kenan.
To saboda haka da ya kai kukan ciki gashi shi ma za a kashe shi, saboda aka kama shi kuma manzo Allah
A wani gurin Allah ya ce wa alamu anna fikum rasulullah, ku sani annabi manzon Allah sallallahu alaihi yana cikin ku.
waza nuna dara Hakan nan manzon Allah dai ya share hawayen Zannu shine Yusuf alaihi
A wani gurin Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'u, wanda suka fi kowa cancanta danganta kai ga Annabi Ibrahim wanda suka bi shi.
kai wani kaga manzala
Sai Allah ya ce wa hazan nabiyyu, da wannan kasaitaccen annabi annabi Muhammad kenan, wallazina amanu, wanda suka yi imani, sahabbai a sahun gaba.
alamul insani bashari adami ko to ai akwai wannan sifa sannan yana cikin budunin shi ɗin nan dai albarkacin
Daga nan wato daga cikin wannan faɗin Allah ta'ala inna Allaha mala'ikatahu yusalluna, ba a ce ala Muhammadin ba, sai a ce ala nabi, amsa annabi sallallahu alaihi wasallam.
shi ma'aikin nan dai. Kaji dai ko min ba'd Yusuf, bayan Yusuf albarkacinsa ya tsira da a iyayensa, sannan ya samu wannan ɗaukaka a ƙasar Masar, ya samu ɗaukaka da albarkacin manzon Allah.
Wa fi zalika, cikin hakan akwai tabdilul lahu, fifitawa gare shi, wata shirifin da ɗaukakawa, wa rifatul liwaqami, da ɗaukaka maqamin annabi sallallahu alaihi wasallam ala gairihi, amsa waninsa sallallahu alaihi wasallam. Wa qad utiya bi al, sannan aka zo da alu da lanjaye al ma'rifa wanda ake ce mata al ta ta'arifi, ta sanin abu, fi qauli alan nabi.
Gashi nan wa abai iyayen nasa ma na annabi Yaqub shi ma da ainu Yaqub ka gani da shi aka yaye damuwarsa, aka dawo masa da idanuwansa zurran baki ɗaya min al-fatiki wal daga kisa na gila fatuku kenan, wal hasad da kuma keta
Me yasa aka zo da alu da lanjaye ba a ce ala nabiyin ba, aka ce alan nabi? Sai mala ya ce littanbihi ila annahu sallallahu alaihi wasallam huwa al ma'ruf al haqiqu bi hadha al wasf khatimul jami'in nubuwati, dan fadakarwa zuwa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake abin sani, wanda ya cancanta da wannan sifa, wanda yake mai cika gabaki ɗayan annabta.
da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi Shehu ya gani ya ce yana wurin
Walil ish'ari, Dan kuma sanarwa bi illatul hukum, da dalilin hukuncin. Wa zalika, hakan kuwa, anna mansiba nubuwati sallallahu alaihi wasallam huwa mansibun sharif, wato muqamin annabta sallallahu alaihi wasallam maqami ne maɗaukaki, mabaqamun munifun, maqami ne mafifici. La ya'lamu khasa'isa nubuwatihi illa alladhina ba'ahu wa adahu. Babu wanda ya san irin abin da annabtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta tattaro, ba wanda ya san wannan sai wanda ya bashi annabtar ya mai da shi annabi, shine Allah. Shi kadai ya san abin da annabtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta taro. Malai ya ce na'am, zancen haka yake. Inna hannubuwatu, annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabta ce wadda take alfatihatu linnubuwati, ita ce ta buɗe ƙofar dukkan wata annabta fi alamil arwahi, a duniyar rawuka. Wa inna hal khatimatu linnubuwati, annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce cikamakin annabta fi alamil ashbahi, a duniyar jukkuna.
رحمة من الله.
Dalla zalika qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala yana shiryawa zuwa haka da Allah ya ce walakin rasulallahi wa khataman nabiyina. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah kuma cikamakin annabawa ne. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Ubangiji bai gushe ba masani ne da kowane abu. Fa hadha nassun fi khatimi nubuwati sallallahu alaihi wasallam, wannan nassi ne da yake nuna cewar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine cikamakin annabawa. To malam, mun ji ka ce mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya buɗe annabta a duniyar rawuka kamar yadda ya cika ta a duniyar jikuna. To ga aya ka kawo da take nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya cika annabta a duniyar jiki, wannan kenan. To ina dalilin cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya buɗe annabta a duniyar rawuka? An san dai duniyar rawuka, al arwahu junudun mujannada, wa ma ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama akwai duniyar rawuka inda rai ne yayi rayuwa babu jiki.
ولم يكش عبد ما بقي.
Lokacin da aka riƙi alƙawarin halitta, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa shahadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. To wannan lokacin da rai yayi rayuwa babu jiki, to a wannan duniyar annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce ta buɗe ƙofar annabta, sannan kowane annabi ya samu annabta. Kamar yadda a nan duniyar jiki kuma sai da duk annabawa suka zo, shi kuma sai ya zo ya cika ta. Kaga ya zamo alfatihi lima ugulika, ya zamo alkhatimi lima sabaka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mala ya ce wa amma fatihatu nubuwati fi alamil arwahi, amma buɗewar da manzo Allah sallallahu alaihi wa annabta a alam na rawuka, faqad jaa ad-dalilu ala zalika, dalili ya zo kan haka, bil hadith alladhi rawahu at-Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Ya zo cikin hadisi wanda Tirmidhi ya rawaita, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce, daga Abi Hurairah, Allah ya kara mishi yadda. Abi Hurairah ya ce qalu, sahabbai sun ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah alaika salatu wassalam, mata wajabat lakan nubuwa, yaushe annabta ta wajaba gare ka? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, tun Adamu ba rai ba ne ba jiki ba ne, babu shi kenan.
أو مجالبة الشيء.
Tun ba Adamu. Yaushe annabta ta wajaba gare ka ya rasu? Ya ce tun ba Adamu. Tun Adamu yana tsakanin rai da jiki, shi ba rai ba shi ba jiki ba, babu shi kenan.
وآل
Ya za Shehu sai ya fassara hadisi ya ce rasulun minal maula, sai ya ce wa Adamu lam yakun. Eh, annan Muhammadu manzo ne daga Allah lokacin ba Adamu, shine fassara hadisi. To an ce kai ba rai ba, kai ba jiki ba, to ba rai ba jiki babu kenan.
Tabaraka wa ta'ala akan asasi.
Hina la Adamu wala Hawwa'u, lokacin da ba Adamu babu Hawwa'u. Wa qad jaa tafsiru qawli sa'il, fassara mai tambaya ya zo na cewa mata wajabat lakan nubuwa, yaushe annabta ta wajaba gare ka? Fassara wannan tambayar ya zo fi riwayatil Imam Ahmad, a cikin riwayar Imam Ahmad fi musnadihi, an Abdullah bin Shaqiq ar-rajulin qala, an karɓo daga Abdullah dan Shaqiq daga wani mutum ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah alaika salatu wassalam, mata ju'ilta nabiyyan, wa yaushe aka nada ka annabi ne? Ala, sai ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, tun Adamu yana tsakanin rai da jiki. To faqad a'da Allah ta'ala nubuwata, Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta, waja alahu nabiyyan, ya sanya shi annabi fi alamil arwahi, tun a alam na rawuka.
Daga Allah.
Ya yarda da Manzon Allah ya yarda da shugabanci.
To yanzu masu cewa rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi iya wannan shekara 63 ne, gashi yana cewa shi annabi ne tun ba Adamu.
Haka nan dukkan Ahlul har zuwa alkiyama sun yarda da shugabancin alayen manzon Allah da sahabban manzon Allah.
A hadisin Tirmidhi da ya ce hasanun sahihu,
Shine al-asasi yana kan wato akan shugabanci ne mai harsashi, mai asasi, ba na ɗago
ni annabi ne tun ba Adamu. An fahimta? Saboda haka haƙiƙa Muhammadiyya da ake faɗa shine farkon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar. Daga hasken wannan haƙiƙa Muhammadiyya ne aka samar da su alƙalami, su allo, su aljanna, su waye da waye. Shine zance na gaskiya, haka abin yake tun ba a yi shi ba. Wa sa'unabbi'ukum bi awwali zalika, zan ba ku labari a farkon haka. Da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'ar babana Annabi Ibrahim. Ba Annabi Ibrahim ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan ba, ya ce to ni ne. Wa bisharati Isa bi, da bisharar da Annabi Isa ya yi da ni, ya ce wa basharan bi rasulin yati min ba'di ismuhu, ya ce to ni ne. Wa ru'ya ummi, da abin da mahaifiyata ta gani, Nana Amina kenan, allati ra'at fil manami, abin da aka nuna mata a bacci, shine dai bisharori da ta dinga gani. Annabawa su zo su ce ke ce laqad hamaltu bi sayyidil anami, kin ɗau hasken shugaban talikai, ki farin ciki ya Amina, ke ce kaza, ke ce kaza. Suka dinga zuwa annabawa a mafarki suna gaya mata, suna mata bishara, zaki haifi annabi Muhammad, zaki haifi annabi. Sannan wani mutsiyaci tsinanne ya fito ya ce ai sai da Amina tana can, saboda Allah ya ɗebe mai albarka. Saboda haka idan wannan shedanin da Allah ya mana maganin sa yana faɗan maganganu, to akwai wasu shedanun su ma wanda su ma suke fakewa da wasu nassi su gaya wa manzo Allah magana sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Hassan ibn Thabit, ya hana, yayi makashedi zai yi wa makiyansa zambo, sai da ya makashedi ya ce to ka lura da nasabata, ka lura nasabata. Yace zan yi zambo ga makiyanka, ya ce to ya za ka yi da nasabata? Yace zan tsame ka daga cikin su kamar yadda ake tsame gashi daga cikin kullu. Sai da duk da haka sai da manzo Allah ya tura shi gurin sayyidina Abubakar, ya ce je ka nemi taimakon Abubakar As-Siddiq, shine masanin nasaba, ya je ya gaggaya maka yadda za ka yi kakka taɓa nasaba ta. Amma shi wani mara arzikin ba wai a'a, al'abawanil karimanin da Allah yawa baiwa suka haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ko kullun karatunsa akan sai ya kai su wani guri wanda ba na rahama ba. Shi shine daɗinsa, sai ya bi ya yi bincike, ya bi dare, ya lalubo yadda zai waya kai iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam gurin da ba na rahama ba. Ka gani? Saboda kawai wato wani abu da na bala'i kawai da masifa, Allah ya kiyaye mu. Yace abin da mahaifiyata ta gani, sai ya ce wa kazalika ummahatun nabiyina yaraina. Ba mahaifiyata ba, duk wata mahaifiyar wani annabi haka Allah yake mata kashifi, ya tai mata bisharori, ana gaya mata abubuwa ga kaza, duk mahaifan annabawa. An fahimta? Shi matsiyaci ya yadda ya ce Allah ya ji kan mahaifansa, amma kuma yana so ya ce a kiyama ya shiga ceton annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk ceton nan da manzo Allah ya ce shi dan ma sai ya sa rai, duk manzo Allah ya kwashe kowa, kuma sai ya bar sayyida Amina da sayyidina Abdullahi. Ranar kiyama da Allah ya ce la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu, au kowa babu wani nassi da ya faɗa haka, babu, sai ƙarairayi kawai. Babu, ba nassi da ya faɗa haka sai ƙarairayi. Duk nassin da kaga ya faɗi wannan, to ba nassi ne da ya isa a kafa hujja da shi ba. Akwai matsala a cikin nassin, suna fakewa da nassin Muslim, akwai Hammadu bin Salama a ciki. Shi kuma Hammadu bin Salama ɗin ne yana da wani wanda yake mishi rubutu, kuma aka samu matsala gaba ɗaya malaman hadisi ba sa karɓan hadisinsa kwata-kwata. Aka aje wannan. Sannan ƙa'ida hadisi in ya saba da nassin Alƙur'ani to ba annabi ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, ba zancen annabi ba ne. Zancen Qur'ani ta ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma yin azaba sai mun aiko manzo, haka Allah ya ce. Kuma sai Allah ya faɗi cewar mutan Makka fa ba a turo musu manzo ba a suratu Yasin, litunzira qauman ma unzira abahu.
Mun turo ka ya rasula ka gargaɗi wasu mutanen da ba a gargaɗi iyayensu ba. Fa hum gafilun, su rafkananu ne, ba san harkar annabta ba, ba san addini ba. To wacce aya kuma ta ce ba ma azaba sai mun aiko manzo, su kuma Allah ya ce ban aika musu kuwa ba, sani ba, ba a gargaɗi iyayensu ba.
La ilaha illallah.
Alal aqalli ka ce ahlul fatarati ne, ba wato ba a aiko musu manzo ba, iyanan ka tsaya iyanan. Malamin nan Allah ya ji kansa, Malam Aminu Dini, ƙarshen rayuwarsa aka yi dawo ya ce ba yadda za a ka faɗi ka ce ka taɓa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kunne na ji shi. Ya ce sai gayar abin da zaka ce ahalul fatarati ne, ba a aiko musu da manzo ba. To a'a, su wa'annan mutsiyatan haka iya haka bai musu ba, sai sun taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su ma Allah ya ishe mana sharrun su. Eh, Allah ya ishe mana sharrun su. Da haka wannan hadisai duka suna nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe annabta, kamar yadda a alamul arwah, kamar yadda ya cika annabta a alamul ajsad. Ga wani hadisin da ya ta hanyar Irbad bin Sariya, Allah ƙara mishi yadda, ya ce na ji manzo Allah sai ya ce inni Abdullahi, ni bawa ne na Allah, wa khatimun nabiyina, kuma ni cikamakin annabawa ne, wa inna adama lamunjadilun fi dinati, sannan annabi Adam yana abin jefarwa a cikin yumbinsa. Fa zakara misla, ya faɗi irin wani hadisin, wa zada fi, ya ƙara, inna umma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sayyida Amina kenan, ra'at, ta gani, hina wada'atu, lokacin da ta haifi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ra'at nuran, sai ta ga haske, adaa'at minhu qusur sham, da qusur sham, katangun sham sai da suka yi haske daga wannan.
La ilaha illallah.
Daga Maka tana haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga haske fal. Nana Amina sai da ta hango sham daga Maka alaihi salam. To wannan shi ake ce makashfi. Kaji wadda aka yayi mata kashifi, ta ga annabawa alaihi salam, suka mata bishara, suka kawo mata gaisuwa, ta ga mala'iku, sannan kuma ga haske da Allah ya haska mata ta gani. Wato shugaban duniya ya zo, annabi Muhammad, a kawo dal dan a ɗauke, ba wanda zai ga saukarsa alaihi salatu wasalam. Aka yi wannan ta gani duk abin da ya faru na irhasatu Allah ya nuna mata
Ƙara lafiya.
alaihi salam. Amincin Allah ya tabbata gare ta. Kuma wani ya zo ya dage, sai ya taɓa ta
Na rashin arziki.
da rashin arziki ba. Allah kiyaye mu. Abu Nu'aymin ya rawaita daga Sunabihi, daga Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara mishi da ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah alaika salatu wassalam, mata ju'ilta nabiyyan, yaushe aka saka annabi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, annabi Adamu yana tsakanin rai da jiki. Ibn Sa'ad ya rawaita cikin Tabaqat daga riwayar Ju'fi daga Sha'abi, Amir dan Sharahila kenan, ya ce qala rajulun ya Rasulullah, wani ma'aikaci ya ma'aikin Allah, matastum bitta, yaushe aka nada ka annabi? Ai uditan nubuwata, yaushe aka baka annabta? Qala sai ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasad, lokacin annabi Adamu yana tsakanin rai da jiki, haifu ukhiza min mithaq, yayin da aka riki alƙawari daga gare ni. To wannan shi yasa sai aka kawo alu da lanjaye, aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, sai aka ce alan nabi. Wato manzala shine sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya cancanci wannan sifa ta annabta, wato ya hau kan kujerar ya samu tamakkuni, ya yi ihada da duk abin da kujerar take kunshe da shi alaihi salatu wassalam. Saboda haka shi yasa sai aka kawo wannan alu da lanjaye dan a nuna annabtar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta musamman ce. Shi nabiyul anbiya'i ne, wato kai annabawan da aka nada duka babu wanda aka nada shi annabta sai ya yarda da annabta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai an fahimta. Sai an kawo ka to ga annabi na, wannan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga matsayinsa, ga matsayinsa a guri na, ka yadda da annabtarsa? Eh, na yadda. Ka yadda idan kana annabi, idan ya bayyana a zamaninka za ka yadda da shi ka zama cikin mataimakansa, ka bar annabta ka da cikin mataimakansa?
Ka yadda? Sai ka ce ina yadda. To sai an yi haka sannan za a saka annabi. Sai an yi wannan yarjejeniyar, kuma Allah ne ya faɗa. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sai aka ce me? Latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Ka tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annaba, abin da muka baku na annabta da hikima, manzo ya zo muku yana mai gasgata abin da aka yake tare da ku, za ku imani da shi, za ku taimake shi. Allah ya ce kun tabbatar kun riƙe alƙawari na ka haka? Suka ce mun tabbatar. Allah ya ce to ku shaida, ni shaida ne tare da ku. Shi yasa sai da na Ali ɗan Abi Talib, Allah ya girmama fuskarsa, da ɗan uwansa sai na Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, suka ce lam yab'athillahu ta'ala nabiyyan adama faman dunahu illa akhadha alaihi al-ahada fi Muhammadin sallallahu la in bu isa wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansurunnahu. Allah bai aiko wani annabi ba, Annabi Adamu ne ko wanda suka zo bayan Annabi Adamu, face Allah ya riƙe alƙawari gare su cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa da za a aiko manzo Allah sallallahu a zamanin sa zai bar annabta sai ya zamo mabiyi, ya zama sahabin manzo Allah, zai zama mataimakin manzo Allah. Sai sun yadda da haka sannan ake naɗa su annaba. Kaga shi ya zama mai nabiyul anbiya'i, annabin annaba, domin kai annabi ba za ka zama annabi ba sai ka yadda da annabtar annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Kaga annabtar manzo Allah ta game kenan, ka ce shi annabtarsa tun daga farkon ƙaunu har ƙarshe shine annabi. An lura? An fahimta? Tun da haka ne, da za a kaddara zuwansa a lokacin Annabi Adamu, Annabi Adamu ya tashi daga annabi. Dan shi ba a kaddara ya zamo annabi wani annabi a zamani ɗaya ba, ba a kaddara haka ba. In ka zo taka ce isbaya annabtar daga ranar. Da an kaddara zuwansa lokacin annabi Nuhu, shi ma annabtarsa ta tashi, sai ya zamo cikin mabiya annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi annabin duniya ne. A kowane zamani da za a kaddara zuwansa, annabin da suke wannan zamanin ko su nawa ne, annabtarsu ta tashi, sun zama mataimakan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan shi annabtarsa tun daga farkon halitta aka fara ta kuma har ƙarshe. So da haka duk kowane annabi baya tabbatar da annabtarsa ta cika sai yayi wafati. Sai yayi wafati, manzo Allah bai zo ba sallallahu alaihi, to shikenan. Yawwa, magana ta kare. Amma da za a kaddara ya zo, shikenan. To duk da suka gama zuwa, suka gama zuwa, kuma ya zo a ƙarshe, kai dai ka ce kamar yadda fadawa suke wa sarki ne. An lura? In ka zo wani da ke ban san harkar yadda suke ba, akwai dai hakimi na farko wanda in an gan shi gashi nan shine na farko, akwai na biyu, akwai su masana harkar sun san daga sun ga wani kuma to ba fa kowa sai sarki. Wanda suka san yadda al'amarin yake za a ce daga wato ga sarki nan, ana gani sarki yana kusa, za a faɗa a ce ga sarki nan. To yadda kaga haka haka annabawa suka dinga zuwa, wannan ya zo ya wuce, kuma kowane annabi in zai tafi sai ya faɗa annabawa, sai ya faɗa wa al'ummarsa cewa in fa na tafi, in Allah ya ba mamaki wani annabi ya zo gashi gashi gashi, to ku bi shi, shine shugaban mu, ga matsayinsa, ga matsayinsa. Shine Busiri ya ce ma madat fataratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bikal anbiya'u. To kai ka ce annabawa kawai an kawo su ne kamar hakimai ga sarki, ku zo ku yi ta gabatarwa, ku ta gabatarwa, ku ta. Shi yasa na ƙarshen yana zuwa, wanda daga shi sai lamarin annabi Isa sai ya fito ƙarare ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati ko wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Ƙarara sai ya fito ya ce na yadda da at-taura, na yadda da Annabi Musa, annabi ne daga Allah, at-taura littafi ne daga Allah, kuma ni ma manzo ne zuwa gare ku, in dan halatta muku shashin abin da aka haramta muku. To kuma ina muku bishara da wani ƙasaitaccen manzo da zai zo bayana, daga ni sai shi, sunansa Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Ya gama gabatarwa, kamar an ce annabi Isa abin da ya zo yi kenan, yayi wannan ya faɗa annabi Muhammadu zai zo a ɗauke shi kuma. An fahimta? Alaihi salatu wasallam. Saboda haka shi annabtarsa in ka tsaya tsai ka lura ka sa tunani, sai ka ga annabtar Muhammadu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ta game ne.
Duk zamani, tun daga farkon lokacin da Allah ya halitta har zuwa ƙarshen duniya, shi annabin kowane zamani ne, alayhi salatu wassalam. Eh, annabin kowane zamani. To sai Allah ya ce ina yin salatin nan alan nabi. Aka zo da wannan sifa ta annabta, ba a zo da sunansa kamar yadda aka sabawa annabawa, ya Isa, ya Nuhu, ya Dawudu, ya Ibrahimu, ya Musa, haka ba a yi ma haka ba. Sai a kawo sifarsa alaihi salatu wasalam don girmamawa da darajtawa. Shi yasa na ce muku wannan ayar mun yi sati 10 muna tafsirinta. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.